Masu kallo, ina muku lale marhaban da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri, da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Aisha Lopman sunana. A daidai wannan lokaci a kuma wannan rana a cikin wannan shiri na zamantakewa, na sake karɓan bakoncin Hajiya Aisha Aminu Ahali da kuma Malam Babandi Fage, inda suka shigo za mu sake tattaunawa akan batutuwan da suka shafi zamantakewar aure. Bari sada ku da su kai tsaye, sai kuma mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Hajiya, assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah.
Ya aiki, ya iyali?
Alhamdulillah.
Malam Babandi, na faɗa daidai ko?
Eh, kin faɗa daidai, Babandi Fage ba.
Eh.
Matashin ɗan jarida kuma ɗan gwagwarmaya. Jama'a, assalamu alaikum.
Gaskiya ne.
Eh ma.
Abin sai da matashiya a masu kallo. Jama'a, gafarce ni, ina da ɗan mura, so wani lokaci za ku iya jin na ɗan harke. Hajiya Aisha, batun da muka shigo da shi, kin san dai in muka shigo tebur ɗin nan batu ne na zamantakewar aure.
Wannan haka yake. Ai da an ganki to za a tankwashe kafa domin a gyara kurakurai.
Kayya, ana dai taɓawa. Kin san Hausa suka ce wai ƙwarya ta bi ƙwarya.
Haka.
In ta hau akwashi wai ba ta fa zama.
Ba ta zama. Sai dai in an auna akushin da za ta hau.
To za ta iya zama?
A wasu lokutan za a ɗora ta akan akushin sai ta zauna daram.
Wato akwai bambancin al'ada, wani lokacin bambancin family background, wani lokacin bambancin wajen zama, addini, ba zan ce addini ba, al'adan dai, wani lokaci yare wanda yakan zo ya yi tasiri a zamantakewar aure. Za ki ga wasu ai bafulatana ne, yanzu muna magani yana faruwa, za ki ga bafulatana, usul bafulatana ta auri inyamuri.
Haka.
Ana yi, mun gaggani ya faru. Za ki ga babarbare, dama dai da Fulani an san So akwai irin waɗannan auratayyan da yakan faru, wasu gaskiya yakan ɗan yi wahala, duk da yanzu kai ya riga da ya waye, za ki ga hanya har inyamurai, kamar yadda na faɗa, Hausawa na aura, kuma ki ga ana zaman lafiya, a auri Ibira, a auri dukkanin wani yare da kika sani da da ake ga kaman akwai bambancin al'adu da sukan yi tasiri, sukan kuma hana zaman yayi daɗi.
An saba, eh. Haka.
Amma sai ki ga yanzu ana yin su kuma ana zaman lafiya. Ta yaya kike ganin waɗannan bambance-bambance na al'ada da kuma wajen zama da asali? Wasu ta za ki ga Allah na tuba, 'yar gidan talakawa ne sai ta samu mijin ta aure shi mai kuɗi.
Haka.
Sai kiga kuma ya zo da ƙalubale da yawa. Wata bahaushiya ne za a ɗauke ta a kai ta kudu, sai kiga ta zo ta shiga ta je ta zanna a cikin su, wanda kuma ita za ki ga ya zama mata ita ma abu mai wahala da kuma ƙalubale. Ta yaya kike gani ya kamata zamantakewar ta kasance despite wannan al'adun da abubuwa da za su iya bujirowa watakila daga ƙauye, birni da dai sauransu irin wannan?
Kamar yadda kika faɗa, ko in ce a matashiyar shirin kika ce wai ƙwarya ta bi ƙwarya. Ya, kamar yadda kalmar Bahaushe ta ce, to haka kuma masu fashin baƙi a zamantakewar aure suka faɗa. Suka ce yana daga cikin abin da yake ba da kwanciyar hankali a zaman aure a auna kafa'a. Shine kamar daidaito. Ya zamana akwai daidaito, ko da a ce ba iri ɗaya ba ne, amma alal aƙalla tazarar bata ba da da yawa ba. Yanzu kamar idan muka zo bambancin al'ada. Yanzu idan Bahaushiya ta auri Inyamuri, dole sai ta haɗu da ƙalubale.
Sosai.
Amma idan tana da ilimin zama da shi, misali ta tashi a cikin Inyamurai, ko shi ya tashi a cikin Hausawa, to matsalar takan yi sauƙi. Ko kuma ta je ta nemi ilimin ya suke, ya mu'amalar su, ya al'adunsu, ta kuma yadda za ta iya bi, tunda ita ce mace.
Kina ga yana cikin abubuwan da ya kamata ta sani idan za ki aure ga wani yare, ki je cikin su ki zanna da su?
Ƙwarai da gaske. Ai da al'ada da aƙida.
Ko shi yasa ake yake wahala in aka kai ki amarya, kamar a ce a kai ki wani kogi.
Gaskiyar magana, dole akwai ƙalubale mai yawa. Kamar yadda na gaya miki, masu fashin baƙi masu kuma masu wanda suka yi rubutu akan zamantakewar aure da yawa sun yi rubuce-rubuce akan abubuwan da suke ba da matsala a zamantakewar aure. Bambancin aƙida, bambancin al'ada, bambancin yanayi. Kin gane? Bambancin yare, bambancin misali wadata. Kamar misali
Yanzu kin ga dai wala Allah shi yafi ƙarfi a nan wadata.
Yawwa. Amma akwai, kin ga ba addini ba ne. Amma wani bincike ne ko kuma wani nazari ne ya bayar wanda aka auna, aka auna, aka auna ya gani. Amma dai a binciken da masana suka yi suna ba da matsala. Shi yasa aka ce idan za a yi aure a auna kafa'a. Alal aƙalli idan namiji ya fi mace kuɗi, dama an saba gani.
Normally.
Amma yanzu kai wagairahun ne, Allah ba da haƙuri. To ka kuma je ka auro wata hamshakiya.
Za a ce auren Auren
Dole za ka haɗu da ƙalubale. Dole ita za ta yi rayuwarta ne da ɗabi'unta irin na wadata.
Sai kai kuma ka bi ta.
ba ka da ƙarfin da za ka yi. Gashi kuma ca aka yi namiji ko menene shi Ya ciyar da matarsa, ya sha da ita gwargwadon ikonsa da abin da take iya yi.
Bi
To kin ga wannan zai bashi ƙalubale.
Yau ya shiga.
Sannan akwai al'adu.
To amma in ta yadda ta ce ita ba komai.
Shine ce miki idan ta yadda ta gamsu, wannan sai a samu ɗan sassauci. Amma fa sai an sa yadda ɗin, kuma sai an fahimta sosai, kowa ya fito da ainihi, ba a yi kitmanil aibi ba. Kin san wataƙila tana ɗan ganin sa fes fes, ya wanke ɗan takalminsa, ya wanke ƴan rigarsa da waye. Tana Yawwa, ya ɗan sako ɗan turarensa.
Ta gan shi kwasai kwasai.
Tana ganin sa sai ba za ta yi tunanin rashin wadatar ya kai haka ba.
Sai ta zama
Eh, to sai an yi tarwake wake zuba tsakuwa a faranti. Yanzu ko kwanan nan ina da wannan case, ina da student ɗina wadda yarenta daban, yaren shi daban.
Yaran shi daban.
Ita in ta faɗi magana a yaren daidai ne.
Noma Shi kuma sai ya gaya mata.
Raini ne shi da danginsa. Kin gane? To akan sami irin wannan matsalolin sai idan an samu kyakkyawar fahimta kuma an yadda za a iya zama da wannan.
Fahimta.
Amma yana daga cikin abin da yake bada matsala a aure wannan rashin kafa'a ɗin, rashin daidaito.
Na gane. Daidaito. Babandi, ta ina za ka shigo mana a cikin shirin?
Na'am. To alhamdulillah, kwatankwacin kamar abin da ita yar uwa ta faɗa. To mafi yawanci ƙalubalen ya danganta da namijin Bahaushe.
Ya fi zama ga namiji.
Ya fi zama ga namijin Bahaushe. Tun da ladabi da biyayya, ladabi da biyayya, duk inda aka ce miki matar Bayarabe ko Inyamuri ko Ibra. Lillahi wa rasulihi matan nan suna yi iya gwargwadon su.
Kada kashe mana kasuwa ko?
Ban gane ba.
Eh, iyakar iyawarsu. Saboda me? Duk abin da aka ce miki ladabi da biyayya.
Me kake nufi ba ta Hausa ba ta
Shi ne nace kada ya kashe mana kasuwa.
Ba wai kan kashe kasuwa bane. Ai magana ce ta gaskiya.
Gaskiya ne.
Yawwa, kuma gaskiya aka ce a zo a faɗa, mu yi haƙuri fa. Matar Bayarabe misali, wallahi ko ruwa za ta baka sai ta tsuguna. Ko ruwa za ta baka sai ta tsuguna. Oshe ɗin nan da yake ji suna cewa duk wannan kyautatawa ce. Kuma duk abin da aka ce miki ya taso daga shi namijin, to sai dai matsalar ta faru daga shi namijin.
Amma banda da
Saboda me? Wani namijin fa baki saki tankwara shi ba fa. Wani namijin baki saki tankwara shi ba. Duk yadda kika yi ka kyautata masa ladabi, biyayya, wallahi sai kin yi a hankali. Saboda me? Shi namiji duk lokacin da ya je zance wajen ki, ke za ki tsaya ki saurare shi a matsayin ki na mace. Ke sauraren sa kike yi, abubuwan da yake zuwa da shi da ra'ayinsa da wani ne ke shiga kunnen ki yake. Haka ne ko ba haka ne? Shi kuma abin da yake kallo a jikinki daban. Wani yana kallon fuska, wani yana ganin yanayin dirinki da sauransu, to shi wannan abin yake kallo.
Shi ba sauraro.
Ba fahimtar ki yake ba.
Shi ba fahimta ke.
Wannan bincike ne ya zo da shi ko kuwa?
Ba wai mafi yawancin Hausawanmu abin da suke kallo kenan.
Ba ma Hausa ba, ka ce generally.
Maza.
Yawwa.
Yawancin
Shi namiji fa abin da yake jikinki, yanayin ƙirarki da yanayin suturtarki, shi fa yake kallo.
In ana hiran to shi ba nutsuwa yake ya ji yanda za ku fuskanci juna ba.
Ai ita mace ita ce take nutsuwa.
Bari mu je hutu rabin lokaci. Masu kallo, za mu je hutun rabin lokaci a karo na farko. Bari mu je mu dawo, insha Allahu shirin zai dora, a dakace mu. Masu kallo, barkamu da dawowa. Idan yanzu kika kunna ko ka kunna, shirin zamantakewa ne inda nake tsaka da tattaunawa da Malam Babandi Fage da kuma Hajiya Aisha Ahali, inda kamar kullum ina ta shigo da wannan zauren nakan ce muku kofofinta a buɗe suke wajen ganin ta karɓi sababbin ma'aurata wanda suke fuskantar matsaloli a cikin aurensu domin su samu musu waraka ko kuma maslaha a ma'ahali marriage counseling. Bari mu ɗora daga yanda muka tsaya. Babandi, ka shigo da wani batu.
Na'am.
Ashe tuntunin na maza in suka je, Hajiya Aisha, kin san wannan research ɗin ko?
Gaskiya kuma yana faɗa yanzu sai na tafi na harbo.
To.
A ce
Kin san Eh.
Aisha. Ƙaruwar lahi ma.
Eh.
Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ɗauko matarsa Hajir ya kawo ta wani wadi, faƙo kuma tsibiri ko kuma in ce sahara, ba gida gaba ba gida baya, ba ruwa ba abinci.
Hajar.
Da ya ajiye su a nan gurin sai take cewa ya aka ka kawo mu nan? Sai ce mata Allah ne ya ce in kawo ki. Sai ta ce to shikenan jaka, bana son ƙarin bayani. Ya hau dokin sa ya waiwaya sai ya kalle su.
Sai me ya faru?
Sai tausayi ya kama shi.
Allah sarki.
Sai yi wa wajen addu'a. To yanzu shine fa wajen ya zama birnin Makka.
Zama.
To kin ga ma'ana shi fa namiji ne ya kawo su ƙungurmin daji. Da ya kawo su ƙungurmin daji ya ajiye su, daga ita sai ɗanta Annabi Ismail sallallahu alaihi wasallam. Ya juya zai tafi ya musu wannan addu'a. To kin ga ko duk abin da aka ce miki haƙuri, aka ce miki ƴa mace, to an gama. Amma shi namijin Duk wata matsala da za ki ga ta faru daga gida, to daga kai ne.
Ni kan ban gane ba, Hajiya Aisha, kin gane?
Kin fahimci magana ta? Idan ka tsara gidanka, to insha Allah gidanka zai tafi daidai. Dan ban ga dalilin da mace za ta ɗauki kuɗi ta ba namiji ba ta ce ka je ka jari. Idan mace za ta kyautata wa mijinta dan ta siyo kayan abinci ta kawo, an ci an ci an sha, wannan duk ba wani abu ne. Amma namijin yau ki ɗauki kuɗi ki bashi, wallahi mai ƙafa zai yi. Wallahi namijin yau ki ɗauki kuɗi ki bashi, wallahi mai ƙafa zai yi. Amma dan kin siyo kayan abinci an ci an sha, wannan babu komai, Allah zai baki lada. Kuma kin kyautata zamantakewar auren ku. Ina fata kin fahimce ni.
Ina fahimta.
To wannan shine abin da nake son ɗora mata na gida. Duk abin da aka ce miki haƙuri bai ba, to rashin haƙuri fa ba zai yi shi ba. Yau ko zance ka je za ka auna ka ga matarka, an fi son mai tsantsani, mai riƙe abin hannu. Dan wata matar ba za ta iya zama almubazzara ba sai dai in ta gani daga ɓangaren ka. Wata idan ka kawo mata abincin sati 3, to insha Allahu idan ta zubo maka shi ka ci ka sha ka ce ƙaro, to za ta ƙaro maka. To insha Allahu irin waɗannan matan za ki ga idan ka kawo abincin sati 3, idan ka yi haƙuri, insha Allahu zai kai wata ɗaya.
Wanda za ta iya cakalkwala da matan da za su iya.
Madalla Allah, amma aka ce kawo min ruwa ka ga an kantamo ruwa yana ta zuba, to kaga wannan alama ce cewar to wannan fa almubazzara ce. Ina fata kin fahimce ni.
Wato tun daga nema ake sanin.
Tun daga nema.
Tun daga nema ake sanin hali. To yanzu mafi yawancin mazajenmu nake gaya miki, ba fa wai halin ake kallo ba. A'a, yaya take ne?
Tun a zance ai mun sake dawowa wajen.
Tun a zance ake ganin shin yaya take. Wani face ɗinta yake kallo kamar yadda na gaya miki, wani kuma yana ganin kyanta ne da dirinta haka da sauransu. Abin da yake ɗaukan masa mafi yawan mazajenmu yanzu. Kuma duk inda aka ce miki ladabi da biyayya, duk inda ka samu wannan macen da ladabi da biyayya da kunya, ai ka samu mata aure Aisha.
Macen Hausa, macen Hausa kenan.
Eh?
Dama ai shi namiji abin da yake so kenan.
Ko ta yaran ma ai. Shi namiji abin da yake so kenan.
Wani ba? Akwai namijin da baya son ladabi da biyayya.
Me yasa kike
Me yake so?
Ƙwarai da gaske, a wannan teburin muka taɓa tattaunawa, idan ban manta ba, ina ga da Ummu Dijan ta ba mu labarin namijin da ya ce sai yanzu ya aure, da ya nannago magana ta maida masa.
Eh.
To kuma ko Yawwa, akwai abubuwa da yawa, ka gane?
Gaskiya ne kuma fa. Kamar yadda
Akwai bambance-bambance tsakanin wannan namijin da wannan namijin. Kullum ina faɗa aure jami'a ce wadda take da ɓangarori da yawa.
Gaskiya.
Haka.
Wala Allah kai abin da yake burge ka sai ya iya zama wala Allah ni kuma mijina ba shine yake burge ni ba.
Ba shi yake so.
Abin da ka ɗauka biyayya ne, ladabi, wani namijin shi in aka yi mishi sai ya ce raini ne ko ƙauyanci.
Gaskiya ne.
Sosai ma.
Gaskiya ne.
Na taɓa ganin matar da ta gaya min cewa wai tana ce da mijinta Allah ya amfana, Allah ya ce shi gida Allah bana son wannan ƙauyancin da gida.
Allah ya bani gida don Eh, maza da yawa.
Idan ya kawo mata abinci, ita tana ganin ta masa
To.
Tana ta masa addu'a.
addu'a, ta yi wa na gode Allah amfana ci da Allah wannan gidadancin da ƙauyanci, da Allah ki je ki koyi yadda ake magana da sauransu.
To ki ji.
Da ta zo sai na ce Allah amfana kalma ce ta mutanen da.
Eh.
Gaskiya ne.
Na ce to sai ki ce masa na gode sweetheart da sauransu.
Shikenan.
Na ce kila irin abin da yake so. To kin ga wannan yana cikin bambance-bambancen watakila ɗabi'a da al'ada.
Gaskiya. Me yasa?
Watakila da ɗan gargajiya ne in ta ce Allah amfana zai zama daidai.
Zai zama masa daidai.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Bai babandi, zan tambaye ka wannan.
To.
Me yasa maza suka fi son girmamawa, ladabi da biyayya, ko kuwa ba sa abin da zai kawo waɗannan?
Eh to, abin da yasa kika ga namiji yake son ladabi da biyayya da girmamawa, to ai shi ya taso ne akan yadda Allah Subhanahu wataala ya fifita shi.
Haka.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne gaskiya.
Sannan kuma a zamantakewar aure ina ga ai aure ya zama shakundum. A aure ne ake samun malami, a aure ne ake samun attajiri, a aure ne ake samun shugaban ƙasa. Ina fata kin fahimta. To amma me duk abin da zaka je kai a waje, idan ka shigo gida dole ka risina. Idan aka risina ma kai ma ya kamata ka risina. Ina fata kin fahimce ni. To amma me wasu mazan kamar yadda kika ce an ce masa wane ne ya ce wai baya son ƙauyenci. To ba mamaki shi ɗabi'arsa ce haka. Ba mamaki shi ɗabi'arsa ce haka. Yanzu kin ga akan maudu'in da muke yi nake miki magana nan. Wallahi ko Bayarabiya ce da za ta baka abinci sai ta durƙusa, daidai da ruwa sai ta durƙusa. Saboda me? Dama me ake so a zamantakewar aure?
Kin ga yanzu idan in aka haɗa in aka haɗa ta kishiya da bahaushiya sai ta ce kin ga
Ladabi da biyayya, ina yi bari na bari.
Ai ta
wani kinibibi ta zo don ta ƙwacen miji.
Madalla Allah, madalla Allah.
ƙwarai da gaske.
Shi yasa na ce bambancin zai iya ba da wani lokacin sai ya ba da armashi a zamantakewar auren, amma idan aka fahimta aka kuma yadda. Amma kuma a mafi yawancin lokuta yana ba da matsala.
To wato ilimin abin ya kamata ka je ka koya.
Yauwa, ya kamata a yi ilimi. Yanzu misali akwai yarinyar da ta zo ta ce min yanzu Bayarabe ne yake son ta, babba ne ma, yana da ‘ya'ya, matar shi ta mutu, zai aure ta kuma zai ɗauke ta ya kai ta garin Yarbawa. Ita kuma Bahaushiya ce, ta ma taɓa aure za ta yi. Na ce to kin san yadda ake zama da ya kamata ki je cikin Yarbawa ku ɗan yi hira da su.
Wallahi zai kare mata mutunci.
Na ce ki ce menene ɗabi'unsu, me suka fi so, me suka ɗauka girmamawa.
Gaskiya.
Na ce sannan duk namijin da yake Bayarabe Ko yare, za ki ga yana ɗaukar mace mai sana'a ko mai wani abu da Ba kamar mu Hausa da muka iya kwanciya mi ba.
Da mahimmanci.
Na ce to za ki iya zama mazakkara wajen neman na kanki. To Irin wa'annan abubuwan, akwai abubuwan da yanzu shi yanzu zai iya ɗaukar kuɗi mai yawa ya bata, amma ba yana nufin ta kashe ba.
Kin gaya mata gaskiya.
Yanzu shi Bahaushe in yana da kuɗi Yau yana nufin yawwa, shi in yana da kuɗi ya yadda matarsa kullum yau ya bata, gobe ya bata, amma ba lalle ne ba kowane Bahaushe ne yake son matarsa ta nema ba.
Yana nufin ta kashe ni shi Bahaushe.
Banda yanzu ma da Yawwa.
Gaskiya. Duniyar ta lalace. Sai mazan suka zama wasu sai a hankali.
To kin ga amma shi kuma za ki ga shi abin da ya fi so matarsa ta nema. Na taɓa zuwa wani asibiti, sai na tarar da wata mata tana ta ƙorafi an kawo ‘yarta za ta haihu. Tana cewa tun da ya zo ya ajiye mu ya aiko da kuɗi kaza kaza, yanzu kalli mijin wata matar, tun jiya muke tare da shi yana shiga yana fita. Ya birni. Sai na ce idan kika bibiya ita ce matar, ita ce mijin.
Mijin.
Eh,
Sai take na ce ke yanzu da ya kawo ku bai baku ba, ya ba da kuma ya ce da abin da ayi waya tun da ya kame ya ajiye, da safe dai ya zo ya kawo abinci ya juya, yarinyar nan tana shan wahala tana ta korafi. Na ce ya baku komai, ta ce ana cikin haka sai matan nan ta haihu, ya zo ya ɗauki bebin yana ta murna yana wa. Na je na karɓi yaron ina hira da ita, sai nake cewa tun jiya yana na ce shi ko bai je rumfa ba, ta ce ai take da rumfar, ai ita ce ina zai tafi, ita ce ai rumfar ta ce ita ce take da rumfa a Sabon Gari take kasuwancin ta. To kin ga wannan rashin fahimtar irin wa'annan abubuwan zai iya ba da matsala.
Sai ke ki ga abin da gidan wance suke yi sai ki tunanin
Yawwa, ki sha'awa. Ita kuma ya ba da kuɗi, hasali ma ya ɗauki ATM ɗinsa gaba ɗaya ya ce gashi da abin da ya faru, kuma in an yi waya a gaya masa, amma shi zai nemo. Idan ya zo ya zauna tare da su ya kwana yana to wa zai je nemo?
Wa zai nemo?
Irin wa'annan ɗabi'un yawwa suna da tasiri a zamantakewar aure.
Bambance-bambance.
Don haka idan Allah
Wato dai ba littafi ne aka ce an ajiye shi dole a bi shi yanda yake ba.
A'a, ba shari'a ba ce. Sai dai watakila nazari da bincike, yau an ga wance ta yi ta samu matsala.
Kowa da tsari.
Gobe kin san akwai abin da nazari ne yake bayarwa.
Kawowa.
Yawwa, kuma za a iya kafa hukunci a kansa. Yau gobe wancan ta yi sai a ce to idan kika yi kaza ba zai zama tabbas ba, wala Allah a cikin mutum 10 bakwai sun yi duk sun samu matsala, amma uku sun yi sun wuce.
Hajiya, bari mu sake zuwa hutun rabin lokaci a karo na biyu. Masu kallo, za mu sake ɗaukan hutu insha Allahu shirin zai ɗora mun dawo a dakace. Masu kallo, barkamu da dawowa. Idan yanzu kika kunna ko ka kunna, muna tsaka da tattaunawa da Hajiya Aisha Aminu Ahali da kuma Malam Babandi Fage, inda muke tattaunawa akan rabe-rabe ko kuma bambance-bambancen ɗabi'a, al'ada da dai sauransu, musamman yadda yake tasiri a zamantakewar aure. Hajiya, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
Kin ga wani kwatance da Babandi, barka da dawowa.
Yau.
Da ka kawo akan yadda muka yi kaman mashuwa a Maiduguri ma kaman shuwa.
Haka.
Ai kin ga auren su yana da tsananin wahala, yana da tsada, amma kuma ya ce sun fi riƙe auren.
Gaskiya yana da To ai mutum yana jin tsoron wannan uba uwan kuɗin da ya kashe ya zai ya sake ta. To sai dai kullum mu a matsayin mu na musulmai mukan duba identity, me addini ya ce ko me shari'a ta ce akan abin da za a yi. To kullum kuma malamai suna faɗa mana suna cewa shi sauƙaƙawa a aure ya fi albarka a ciki.
Amma kuma ba kina ga hakan a ajiye addini ko al'ada, kina ga hakan zai iya kawo ɗan sauƙi wajen ganin a nan fa yanzu fa kin san Kin san yanzu a nan ne
To ya danganta da manufarka. Idan manufarka saboda Allah ne, to sai Allah ya taimake ka ya auren cikin sauƙi, kuma a zauna kiga ana ta zubo ƴaƴa, ƴaƴa sun yi albarka. Yanzu duk iyayenmu na da kashe kuɗin akai?
Ba a kashe ba.
To ba gashi an zauna lafiya ba.
Amma kin san a arewa an ma yi binciken da ya nuna cewa lokacin da aka yi girbi, kayan noma suka yalwata, to lokacin kowace mace a ankare take dan za ki iya ki ji da yawa saboda mata suna lokacin akwai kuɗaɗe a hannun magidanta, za an sai da kayan noma instead of a tanada a yi, sai ki ga aure ne yawanci ya
Saboda ta yi arha. Kullum ina faɗa rashin doka da oda, rashin tsayawa kwata-kwata mu a nan aure ba shi da wani galihu.
Kara zuba ake yin sa.
Yawwa, ya kamata a ce hukumomi, kullum ina faɗa, su yi wata hukuma mai zaman kanta wadda take kula da rayuwar iyali.
Eh. Ban tare numfashinki ba.
Gaskiya.
Ga Hisba.
Bahaushe ne zaki ji ya ce
A'a, ai ba a ƙarƙashin hizb ta zama ita ma wata institute ce.
Ita ma mai zaman kanta ne, na gane.
Yawwa. Mai zaman kanta wadda take da ƙarfi kuma take da power, to za a samu raguwa da yawa. Sannan kullum ina faɗa abubuwan da yake kashe aure akwai jahilci a ciki. A yi haƙuri, da yawa za ki ga mutum yana da ilimi, ya haddace, ya zama profesa, amma wallahi a zamantakewar aure jahili ne.
Eh, sosai. Babu ba ilimi.
Don haka idan ko babu, don haka sai kuma zalunci. Don haka akwai abubuwa da yawa da suke kawo wa'innan matsalolin, amma ni bana kallon cewa wai tsawaitawa ko tsaurarawa, saboda ni ina kallon tsadar rayuwa, tsadar aure da take Tana hana matasa da yawa aure.
Zai A yanzu haka ma tsadan tana hana wasu matasan aure.
Akwai matashin da na sani ya ce min wallahi shi idan ci da mace ne na yau da gobe da gurin zama zai iya, amma abin da ya hana shi aure kuɗin lefen nan da event center da kaza da kaza.
Zai tsaraban hidiman yin auren.
Sauƙaƙawa tana daga cikin abin da za ta daƙile alfasha da yawa, ta daƙile matsalolin tarbiyya, kuma a sulhunta a yi auren a zauna lafiya sosai. Mata da yawa da suke fuskantar ƙalubale a gidajen aure farmakin 'yan matan waje ne. Ba ta da, ta san ba auren ta zai ba, amma shi ma ya san ba auren ta zai ba, da data kawai wata yana sa mata data zai iya ɓata lokacinsa da ita kuma ta iya ɓata wa matarsa da ita.
Ɓata sosai. Sosai.
Amma idan yana da damar da zai iya yin aure, ya ƙaro auren ya kawo ta cikin gida, sai a zauna lafiya.
Ya fi mata sauƙi.
Shi da kansa in kin yi magana zai ce wallahi Hajiya ba aure zan ba, ba ni da kuɗin da zan yi aure, amma yarinyar nan tana so.
Na san bani da auren ta.
To tana son ka sai me?
Eh, suna da jin daɗin juna.
To kin ga tsadar aure na daga cikin abin da ya bawa aure matsala a wannan lokaci, musamman mu a nan.
Gaskiya ne. Baba ne?
Za ki ga wanda ba zai iya riƙe mace ɗaya ba ma yana da 'yan mata huɗu.
Na'am Aisha.
Huɗu. Na ji kana ta so ka shigo ɗazu.
Eh, kamar a bayanin da take, ba abin da zai baki takaici ya baki baƙin ciki sai kin je mafi yawancin kotunan mu, especially nan Hisba.
Mm.
Idan kika je wata kwamacalar da mazan suke yi, wallahi sai abin ya baki tausayi. Mace ce namiji ya sake ta da 'ya'ya uku, ba kuɗin makaranta, ba sabulun wanki, ba omon wanki, ba duba da lafiyarsu. Ƙarshe a kotun nan sai an sharaɗa masa dokoki.
Duk.
Duk wata ga abin da aka kawo. Daga ya fara wata ɗaya, wata biyu, wata uku sai ya ƙyale ta da wannan wahala.
Zai daina.
Ya ilahil alamina, yaya maza suke so su yi? Namiji ne zaki ji ya mata wata kalma ta Bahaushe zai ce ma ni fa mace riga na ɗauke ta, zan iya cire ki in canja wata.
Zahiri suna faɗa.
To ki duba ɓangaren Larabawan nan, yau idan mace kuka haifi ɗa ɗaya, biyu, uku, to ba dama fa ka ce ka sake ta.
Ta isa ma.
An yadda ka sake ta, to amma fa
Ya baka isa.
Ina.
gidan fa ba naka ba ne.
Ina ba naka ba ne, albashinka ma
Ba naka ba ne.
Gidan
Mu ɗin ma da ana
ba zai
fa ba naka ba ne.
hana.
zo account ɗinka ba, za a datse. A idan haka dole za ka haƙura ka zauna da ita.
Gidan fa ba naka ba ne.
Wannan faɗa ki ƙara faɗa.
Ko kana to kin gani?
Ko kana so baka so, ko baka so.
Idan albashinka wataƙila a kashi 10 sai a ce kashi 3 za a baka ko kashi 2,
To wai Aisha,
To ka gani?
kashi 8
To kin ga ai a saki zai yi wahala.
wai Aisha, wai dan kawa matarka biyayya wai menene laifi ne ne?
asusunta zai yi. A'a a'a
Allah ta arjali qawwamuna 'ala nisa'i.
Biyayya?
ka zo da wata
Biyayya?
Ka kyautata mata, idan ka ɗauki kuɗi ka bata, ka fita ka je ka nemo, za ka so ka samu ruwa mai sanyi, za ka samu soɓo, za ka samu wainan taka masha Allah 'yar Bauchi, an shafa maka humura, an gyara gado, an gyara katifa,
'yar matsala fa.
Gaskiya ne Umar.
yara ƙwasai ƙwasai.
To Allah ya sa
Gaskiya ne
To ya ilahi
mata suna ji.
wallahi.
alamin, me kake so? Me kake so?
Da abin da ka mata baka faɗi ba.
Gaskiya.
Ai ni maganar da nake ga miki, ni tun kafin ta ce ne sai me?
Gaskiya.
Sai me?
Gaskiya.
Dan ka kyautata wa iyalinka menene?
Babu.
Allah ya gaskiya.
Allah ya dama ka kyautata musu. Haka ne ko baka? To amma za ki ga wai wani namijin fa daga ya zo kuma sai mai da
Amma dai biyayya nan da kake, malam, biyayya nan da kake faɗa fa babu yadda za a yi idan har namiji ne, sai dai in tala sulu ne.
Eh.
Babu wani namiji da ya amsa sunansa namiji ya tsaya zai yi wa'innan abubuwan kuma ya ce shi zai yi wa mace.
Da zai ma mace biyayya. Gaskiya zai yi wahala.
Ai ba a ce ma ai wa mace biyayya ba.
Ai ba zai ma yi.
Ai wannan ai ar-rijalu qawwamuna, wannan qawwama fa
nisa.
Yana nan.
tana cikin jinin ku.
Eh.
Ban sani ba dai ko campaign malam yake yi.
A ba da ka tara ka zama ɗaya ba, ba ki ja ban ce miki ba, ni tun kafin ta ce ni.
Eh, akwai
Eh.
Saboda me?
wallahi zaki ga wasu.
Ai na san akwai kyautatawa.
Wallahi zaki ga wasu ba ruwansu haka suke rayuwa.
Akwai kyautatawa Aisha.
Amma dai ba biyayya yake mata ba.
Eh, ba biyayya ba, wannan fahimta aka samu.
Ai kyautatawa.
Yauwa, ya fahimta ya kyautata mata.
Kyautatawa.
Ai shine
Kyautatawa ba wai ka tsuguna ka gaishe ta ba, ba wannan shine biyayya ba.
mafi girman haƙƙin ta ma.
A'a, ka kyautata mata.
Ai kyautatawa yana cikin, kullum ina faɗa wai sai a ce wai ai kyautatawa ce, to ai an ce mafi girman haƙƙin mace a gidan aure shine kyautata mata. Kai kyakkyawan zama da ita.
Haka. Haka. Don wani abu ma idan kai mata kafin ka dawo ma abin da kake buƙata duk an samu an maka shi, komai an yi shi rigijib.
Allah ya sa dai wannan tattaunawa da muka yi.
Hajiya, ki ba mu shawara a dunƙule, lokacin namu ya harare mu.
To, shawarar da zan bayar guda biyu ce. Ta farko zan yi kira ga duk wanda yake da ruwa da tsaki akan abin da ya shafi hukunci ko kuma yake da faɗa a ji. Lalle lalle ya kamata a dubo aure kamar yadda malam ya faɗa, mata suna cikin tashin hankalin rayuwa.
A ni fa malam ba ne, ɗalibi ne.
Duk da ina ƙaddara abin da cewa akwai matsaloli su ma nasu, amma fa suna ciki.
Gaskiya.
Wallahi inda za a fito da abubuwan da gidan aure wata rana, yanzu da zan cire miki kaina don rabin sa yayi farfara saboda kes ɗin mata da suke wani abin an faɗa miki sai ki ce wai anya a duniya ake, ba zai yi ba in aka faɗa.
Yana faruwa. Wallahi.
Dan da ina jin malamai suna faɗa, mutane suna malaman nan shaci faɗi suke, sai in ɗauka da gaske. Amma yanzu da nake da alaƙa da mata kai tsaye nake jin abubuwa, sai na ce wallahi ƙarshen duniya ta zo. Wani abin an faɗa miki ba zai taɓa yiwuwa ba, sai ki ga ya yiwu a aure.
Sai ki ga yayi.
Lalle ya kamata duk wanda yake da ruwa da tsaki ya waiwayo auren nan fa addini ne kuma shine rayuwa.
Gaskiya.
Haka.
Duk kamar yadda ya faɗa, sai gidan aure ya gyaru sannan tarbiyya sannan komai zai daidaita.
Zai hau kai.
Lalle ya kamata a yi wani ƙwaƙƙwaran shiri dangane da zamantakewar aure musamman tamu ta Hausawa. Kamar yadda ya faɗa gaskiya ba wai na yi shiru ne, amma wasu yarurrukan Gaskiya suna da bambanci da Bahaushe bai ɗauki aure a komai ba.
Sosai. Hajiya, mun gode. Babandi, lokacin ya riga da ya ƙare, ban sani ba ko a minti 1 kana da abin da zaka ci shawara.
To Alhamdulillah, ni gani nake ai duk duniya abu biyu ne.
To, a gurguje.
Eh, abu biyu ne, daga lafiya sai mace.
Gaskiya ne.
Ba abin da ya fi lafiya sai mace. Yawwa, don haka mu muna bayan mata kuma muna risina musu.
To Allah Ubangiji ya sa mu matan da ake yi domin su gane kuma su hankalta. Aisha Lawal Umar sunana, lokacin ya riga da ya ƙare, sai wani makon Allah ya so. Kada ku manta za ku iya turo mana maudu'ai ko kuma ku turo mana shawarwari inda za ku iya zuwa kai tsaye ku kasance da mu a ɗakin yaɗa shirye-shiryen mu. A nan nake ce sai wani makon Allah ya so. Ma'assalam.